Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na biyu. Ta yaya za ta yi soyayya yanzu bayan akwai muhimman abubuwa da sai ta gama cin musu? Ba za ta sa kanta a soyayyar kowa ba har sai babban burinta ya cika, hankalinta ya kwanta, mafarkinta ya zama gaskiya. Soyayya ta 'yan gata ce, ba ta irin da ba wacce nan gaba kaɗan ba ta san yadda za ta kasance mata ba. 7:30 ta shiga kicin ta shirya breakfast ta jere su a dining. A gaje ta shiga ɗakin da ta yi wanka kafin mutanen gidan su shirya ta kwanta, bacci ya kwashe ta saboda jiya ba ta yi baccin kirki ba. Mabubi shigo ɗakin don kiranta breakfast, ya ganta tana bacci. Ya kalli kyakkyawar fuskar ta cikin tausayawa, ya sa hannu ya shafa fuskar. Ya daɗe yana kallon ta yana tunanin wani abu a ransa, ya fice daga ɗakin. 12:23 ta farka a firgice tana kallon agogo. Da sauri idan ta sauka akan food flask ɗin da cup da flask ɗin shayi. Komai da komai na breakfast ɗinta a ajiye, ta sauke numfashi tana tunanin waye da wannan aikin. Yau ne rana ta farko da ta taɓa wannan shirman. Dole ta cire duk wani abu da ke ƙoƙarin sa ta a kasala da rashin bacci. Toilet ta shiga ta shirya ta fito ta yi breakfast a gaggauce don ta je ta ɗora musu lunch kafin time ya ƙure. Da sauri ta gama ta kwashe kayan ta nufi kicin ta ɗora abincin rana. Yau ta kama Saturday weekend, da yamma tana kicin wajen shirya abincin dare, ta hango Surbayya da Zahara a wajen Malam Mahmud da yake zuwa duk weekend yana koya musu karatun Kur'ani. Hankalinta na kansu, sauri sauri take ta gama ta je wajen da ta saba buya tana jin karatun nasu, dan yana sa ta nutsuwa da shiga wani yanayi da ita kaɗai ta san yanayin. Bayan ta gama tana sanda ta nufi wajen, tana jin karatun sa raɗau tana kuma leƙen su jikinta a sanyaye. Damƙa ta ji ta bayanta an damƙi gashin kanta cikin mugunta. Murya ya Haisam ta ji, "Munafuka, uban kike sauraro? Wato munafurci ne ya kawo ki gidan nan ko? Ko da yake kina jin azabar da Allah ya tanada wa mushrikai irin ku. Ke wace irin jahila ce da kikiya arniya kazamai yan wuta?" Ta fashe da kuka mai ciwo. Ba yanzu zaki kuka ba, har sai lokacin da Allah ya kama ki akan butulce masa da kika yi. Ya halicce ki ki bauta masa kina bauta wani bayan shi. Ya hankada ta ta bige da bango ta faɗi wanwar a ƙasa. Kalle ni nan, ya watsa mata tsawa. Da kyar ta kalli idansa da ya kankantar da shi saboda masifa. Na tsane ku da ku da addinin ku. Ya wullo mata ke din ɗakin shi. Ki gyara min ɗaki, ki fito da kayan ciki masu datti ki wanki, ƙazama da ta ƙazanta. Yayi tsaki ya wuce. Da kyar ta miƙe hannunta dafa da wajen da ta bige saboda zogin da yake mata. Hango ya kalli ta a zaune akan kujera hannun shi riƙe da waya na danne danne akan idan shi komai ya faru. Hawaye ne masu zafi da ɗaci suka zubo mata. Haka ta miƙe hannunta riƙe da kanta ta wuce ta gaban shi, bata samu kallon arziki ba bare tausayawa. Ta shiga ɗakin yayi Sam da ya kaca kaca ta hau gyara, ta ci wuya saboda kayan sa wasu a barbaje a tsakar ɗakin. Ta gyara tas ta wanke toilet ta fito da masu dattin. Ta gaban shi ta wuce yana waya hawaye ya sako mata. Duk jaraba ka ba za ka ɗau rayuwata ba. Tana wankin tana jin takaici sosai na cin mutuncin da ya Haisam yayi. Ta gama wankin da sauri ta shanya ta koma ɗaki zuciyarta cunkushe tana kuma mamakin baƙin hali irin na Haisam. Tana zaune aka kira sallar magariba. Da sauri ta tashi daga kwanciyar da ta yi tana sauraron kiran sallar. Zuciyarta na kwaɗaita mata abubuwa da dama. Ƙara wayarta ta ji jikinta a sanye ta duba. Maman David ta gani zuciyarta ta yi sanyi kaɗan. Ta ɗago, "Oyoyo mama, oyoyo Jennifer," mama ta amsa, "Kina lafiya dai ko?" "Lafiya kalau nake mama. Ya papa da su David?" "Suna nan kalau sun tafi school. Na yi missing ɗinku mama," ta faɗa a shagwabe. "Sorry Jennifer, mu ma duk mun damu da rashin ki a kusa da mu. Ranar Sunday ki zo nan gida mu tafi church tare da brothers ɗinki." Dam, gaban Jennifer ya faɗi, rabanta da zuwa church har ta manta. "To mama zan zo. Yauwa, kina dai aikin ki akan kari ko?" Eh ta faɗa jikinta duk yayi sanyi. "Baki da wata damuwa ko?" "Babu mama." "Haka ake so, sai zuwa anjima zan zuba wa customers abinci kin ji ata." Ta yi mata addu'a ta kashe wayan. Wulle Jennifer ta yi da wayan ta dafe kanta, sam zuciyarta ba ta son zuwa coci. Kishin gida ta tana tana abubuwa masu yawa da suke damunta, ta kasa faɗawa kowa kuma tana tsoron yankewa kanta hukunci. Asali ma ta rasa ta inda za ta fara warware matsalarta. Amincewar ta aiki a gidan nan yana daga cikin warwarewar cinkushasshiyar matsalarta. Ta kuma rasa ta inda za ta fara. Miƙewa ta jikinta a sanye ta fito daga ɗakin ta yi hanyar kicin, dan yau ba za ta ci abinci da mutanen gidan nan ba. Kici ba suka yi da Zahra ta zabga Jennifer wani irin kallo na raini. Cikin isa da izza ta buɗe baki kamar ba ta son magana. "Ki je ki gyara min ɗaki," ta wuce tana rufe hanci. Jennifer ta bi ta da kallo, ta dawo baya ta hanyar ɗakin Zahra ta buɗe, kamshi mai daɗin shaƙa ya bugi hancinta. Wannan shine karan farko da ta taɓa shigowa ɗakin nata. Ko ina tsab, haka dai ta karkaɗe ta share ta wanke toilet ta fesa air freshener ta sako downstairs. A falo ta gansu ita da yaya Sam, gaban ta ya faɗi. Ta zo za ta wuce, a tsorace haɗe da faɗuwar gaba. "Ke!" Ta ji muryar yaya Sam, jikinta na rawa ta zo. "Maza da Allah!" ya faɗa cikin tsawa. "Uban waye baki izinin ki ci abinci da mu?" Ta yi shiru kanta a ƙasa. "Magana nake miki." Da sauri Zara ta ce, "Ya Haisam, na fuskanci fa ya Mahabub yana da feelings akan yarinyar nan." Tsaki ya Haisam ya ja cikin jin haushi, shi ya sani amma ba za a ƙara cin abinci da ita ba, in ya so ya bi ta ɗakin ta su ci tare. Zara ta ce, Ni mamaki maki bani da baya iya jin warin jikinta." Ta faɗa tana duɗe hanci. Wari, Jennifer ta maimaita a ranta. Zahra ta waiwayo ta kalli Jennifer tun zuwan ta gurin sai yanzu ta kalle ta. Hankalinta na kan tibin da take kallo. Shishigin naki yana so yayi yawa, ki tsaya iya matsayinki. Tashi ki ba mutane wuri, ya Haisam ya faɗa yana jefa mata mugun kallo na ƙiyayya da tsana. Da sauri ta miƙe ta yi ɓangaren taranta a ɓace, abincin da bata ci ba kenan ta kwana da yunwa da ɓacin rai.
6 na safe ta tashi ta gama komai da wuri dan ba ta son su dinga haɗuwa da Mabub. Ta gama ta yi wanka ta bar ɗakin ta yi can bayan gida inda babu wanda zai tunanin zuwan ta wajen. Ta jingina haɗe da sa kanta jikin ginin wajen. Ta san tabbas Mabub in ya ganta damun ta zai yi da tambayoyi. Ko ma ya ce ta zo su yi breakfast, ita kam yanzu ko me zai mata ba za ta ƙara zuwa wajen cin abincin su ba, ko da kuwa za ta wuni da yunwa. Tana nan zaune haggin gyaɗi ya kama ta, abinka da wanda bai sami isasshen bacci ba, haka ta yi baccin a zaune. 9:30 da minti 2 na safe ta farka a gigice saboda rana ta raki fuskarta. Da sauri ta miƙe ta yi ɗakin ta ta sa mukulli ta rufe ta yi kwanciyarta. Ta san ba su gama breakfast ɗin ba, ta yi baccin ta mai isarta. Dan safiya ce kaɗai lokacin hutunta, duk inda 12 na rana yayi ba ita ba sauran hutu. Bugun ƙofar da ta ji ne yasa ta miƙe zumbur a kuma tsorace. Sannan sarkin baccin safe ta ɗaure fuska don tana son ya kice shi. Ɗazu ina kika shiga ne ta neman ki da safe? Ta yi shiru kanta a ƙasa saboda ya tsare ta da idanuwa. Na yi wani aiki ne. Oke, ya faɗa. Zan je unguwa sai yamma zan dawo. Me kike so na taho miki da shi? Ta yi shiru, ta ji daɗi sosai, ta girgiza kai, ba na son komai. Ya ɓata rai, ba zai yiwu ba. Zan yi fushi da ke muddin kika ki faɗa min. Shirin ta kuma yi saboda bata san me za ta ce tana so ba. Ya juya ya fice ran shi a ɓace, ta bi bayan shi da kallo tana jin haushin kanta. Ta yi rashin hankali, bai kamata ta yi wanda ya damu da ita haka ba. Tashi ta je dining ɗin ta kwashe kayan da suka ci abincin ta gyara wajen, ta ɗora na rana. Telefon ta yi ringing, momi ta gani, ta amsa. Jennifer, in kin gama ki zo. To momi, ta amsa a ladabce. Sauri ta yi ta gama tana addu'a Allah ya sa ba laifi ta yi ba. A falo ta tadda su ita da Sirbayi da su Zahara suna hira kuma suna kallo. Kin gama, Jennifer? Momi ta tambaye ta tana kallanta. Eh momi, na gama. Oke, yayi kyau, sannu da aiki. Allah ya saka. Amin, Jennifer ta faɗa tana jin daɗin addu'ar momi. Za ku je kasuwa ne ke da Rabayya, yau daɗin zai dawo zuwa yamma. Ta yi murmushi, Allah ya dada shi lafiya. Amin Jennifer, ki je ki shirya to. Ta miƙe da sauri ta ɗakinta, a gaggauce ta shirya doguwar riga ta sa baka Arabian gown wacce Rabayya ta bata, ta yi rolling ɗin kanta da gyalen rigar, ta fito kai tsaye, ta tattara Rabayya kusa da motarta tana waya, gefe ta ja ta tsaya tana kallon bayanta. Jennifer ta limshe ido, Rabayya tana matuƙar burge ta saboda tana bata darajar ta ɗan adam duk kaskancinta. Ta wayo tana kallon Jennifer fuskar ta ɗauke da murmushi. Mu je ko Jennifer? Ta buɗe mota suka shige suka fice. 3:27 daidai suka dawo daga kasuwa, gaba ɗayansu suka faɗa kicin saboda 7 daidai daɗi zai dawo. Girki sosai aka yi kala-kala, ba su gama ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. A lokacin Hajiya Uwani mai kawo momi yan aiki ta kawo yan mata su biyu waɗanda za su dinga yin aiki tare da Jennifer. Dukkan su Hausawa ne. Ɗaki Jennifer ta shige tana addu'ar Allah ya sa kada su dinga nuna mata wariyar launin fata. Toilet ta shiga ta yi wanka ta fito tana shafa mai. Bayan ta gama ta zo kicin ta ɗebi abincin ta koma ɗaki ta ci. Ta zo mai da plate ɗin kicin, momi ta kira ta falo cikin fara'a. Jennifer, ga mataimaka kin samu. Jennifer ta kalle su, sannan ku da zuwa, suka buɗe haƙora suna dariya. Yau wasanni ina yini? Suka gaishe ta ta amsa da lafiya lau. Zuwa gobe Jennifer sai ki nuna musu kan aikin. Yau gidan namu ne duk muna busy. In ya so gobe na raba muku duk aikin da kowace za ta yi. To momi, ki kai su ɗakin kusa da kenan za su zauna. Ta miƙa Jennifer mukullin ɗakin. Ta amsa sannan ta ce su taso su biyo ta. Ta kai su ɗakin nasa ta nuna musu yadda za su yi amfani da komai na ɗakin, sannan ta koma kicin ta gyara tsab, ta kwaso girke-girken ta jere a dining, ta gyara gidan tas, ko ina ya ɗauki shigi, ta kunna turaren wuta ta koma ɗakin ta. 7:30 da minti 5 ta ji motoci na shigowa, gaban ta ya faɗi, daɗi ya dawo, ita kan bata san shi ba, sai hoton shi kawai take gani. Ta ji hayaniya tana tashi daga babban falo, ta san farin ciki suke na murnar dawowar daɗin nasu. Oh, ina ita ma rayuwa ta irin tasu ce. Da sauri ta kauda tunanin da yake tunzuro ta. Jikinta a sanye ta shigo falon ba kowa, yayi kaca-kaca. Ta kwashe kayan wajen ta kai kicin ta share ko ina, nan da nan wajen yayi kyau. Ta koma kicin ta gyara shi, ringin da ji a telefon, da mamaki tana ɗaga ta ji muryar Khalil. Ki zo ki gyara min ɗaki. Ta zaro ido, cikin daren nan? Ina tuni ya kashe waya, ta kalli agogon kicin ɗin ƙarfe 11 saura. Jikinta a sanye ta wuce ta fito daga kicin ɗin ta bi hanyar ɗakinsa, ta buɗe ta shiga da sauri ta sauke idon ta ƙasa. Daga shi sai gajeren wando, jikin shi ba riga, kanshi sun yana da nadanna a waya. Ta wuce toilet ɗin shi ta wanke tana mamakin yadda ta gan shi ko kunya baya ji. Magana ta ji ƙasa ƙasa yana yi, ta matso kusa da ƙofar toilet ɗin ta tsaya. Jidda, ki daina waɗannan maganganu a kaina, kin kasa fahimta ta. Yayi dariya. Ki fahimci soyayya ta mana. Oh, kwantar da hankalinki. Babu ƴa macen da zan iya so a cikin zuciyata. Kina ganin zan iya son wata bayan ke? Fitowa Jennifer ta daga cikin toilet ɗin da sauri ta fara gyara ɗakin. Ya ci gaba da wayarsa kamar bai san da halittar mutum a kusa da shi ba. Kina buƙatar kulawa ta? Ni ma ina buƙatar hakan sosai. Yayi dariya cikin nishaɗi. Za ki fara ko? Ni gaskiya ya Khalil ka zo kedi, ya faɗa a shagwabe da alama kwaikwayon muryar ta yi. Ya kuma yin dariya sosai. Yau fa daɗi ya zo, kin san ba zai yi ni bar daɗi na zo ba. Sorry, kada ki damu. Kina son maimaici? Kin fi kowa sanin matsayin ki kanwata matata. Ah, kin ji ki da wata rigima. To zan faɗa. My love, my everything. Tsayawa Chuck Jennifer ta kasa ci gaba da aikin, ranta yayi masifar ɓaci, hawa yana ƙoƙarin fito mata. Ya kalli yanayin da take ciki ya murmushi, haɗe da cije leɓen ƙasa. Ya dai Jennifer? Ya tambaya idan shi akan ta. Ta yi shiru ta rasa me za ta ce masa. Oke, za ki iya tafiya, nuna mata ƙofa da hannu. Jikinta a sanye ta taka kafarta da kyar, za ta fita hawayen da ya makale mata ya zubo da gudu. Kinga, ya tsayar da ita. Da sauri ta goge hawayen ta waiwayo. Wai zai ke dannawa. Kina da wata damuwa ne? A'a, ta bashi amsa, ta fice daga ɗakin hawaye yana ci gaba da zuba daga idanta. Me yasa yake mata irin wannan tambayar? Ko da yaushe tambayar sa kenan, kina da damuwa? Idan tana da damuwa zai iya mata maganin ta ne alhalin yana son wata? Za ta haɗiye damuwarta ko da kuwa za ta zama mata ciwo, ba za ta iya sanar da shi sirrin zuciyarta ba. Ita kaɗai ta san damuwarta, ta gane inda ya Khalil ya dosa. Akan me zai dinga tambayar ta damuwa?
Gaban ta ya faɗi, ko yana lura da sauyawar da take yi idan yana waya. Za ta yi control ɗin kanta, ta kwanta tana sake-sake, zuciyarta kamar maɗaci. Washe gari da wuri ta gama aikinta ta koma ɗaki, sabbin 'yan aikin da aka suka shigo ɗakinta, da fara'a ta tare suka zauna suna hira, suka faɗa mata sunayensu Hadiza da Sa'a. Ke fa meye sunanki? Sunana Jennifer. Suka zaro ido suna mamaki da ta'ajibi. Ta san mamakin sunan nata suke da kuma ta'ajibin bata kala da sunan ba. Tunda ta faɗa musu sunanta jikinsu yayi sanyi, suka yi shiru da hirar da suke, ƙarshe ma suka fita daga ɗakin nata. Ta kalli gefen ɗakin nata tana girgiza kai. Ita kaɗai ta san yanayin da take tsintar kanta idan ta faɗi sunanta. Sa'a ce ta shigo, ki zo mami tana kiran mu a falo. Ta miƙe ta bi bayan Sa'a. A falo ta dadda momi da Hadiza, ta gaishe ta cikin fara'a momi ta amsa. Kin ga ƴan uwan naki ko Jennifer? Eh momi. Haka ne. Zan raba muku aiki. Hadiza ke zaki dinga share-share da goge-goge kafin sauran da za su taya ki su ƙaraso. Ke kuma Sa'a wanke-wanke zaki dinga yi da gyaran ɗaki. Ke ma akwai mataimaka, ina ga anjima za su iso. Jennifer kina ɓangaren girki dai, aikin ki girki kawai zaki dinga yi. Ke ma akwai mai taya ki insha Allah zuwa anjima dai za ku gansu. Sallama aka yi, yayi Sam ne shi da Khalil da Dadi. Suka shigo falon, Allah da suka gaishe su. Cikin sakin fuska Dadi ya amsa. Sai a lokacin Jennifer ta kalle shi kamar shi ɗaya da ya Khalil. Ya wuce ɓangaren Hajju, ya Khalil ya bi shi. Yayi Sam ya tsaya ran shi a ɓaci. Momi ki ba Daɗi haƙuri bana son zuwa Dubai ɗin nan. Mahabub ko Khalil su je. Me kake so na ce Haisam? Ba fa daɗewa za ka yi ba, kwana 3 ne fa kacal. Me za ka yi da baka son zuwa? Babu ruwana. Oh momi, ina so na gama wani muhimmin abu ne. Idan ka je ka dawo sai ka karasa. Please momi ki sa baki. Ku tashi ku je Jennifer. Haisam, ni fa na gama magana. Suka miƙe da sauri musamman Jennifer da tun shigowarsa ta matsa ta falon. Dubai. Sanye yake cikin kayan sanyi rungume da jakarsa ya fito daga airport din. A waya ya kira Yusuf. Please ka zo ina airport, ya kashe wayar. San baya jin daɗi ransa a ɓace yake saboda dole aka yi masa tafiyar. Bayan da bai da daɗin sa akan a daga tafiyar ba amma ya ki yadda. Yusuf din ne ya zo, Haisam ya buɗe mota ya shiga ya kulle. Haisam, me ya faru ne? Gobe birthday din Mina. Oh, Yusuf ya taka birki. Kana tare da Mina din ne? Ina fa, tana Najeriya ya bashi amsa yana so sa haɓa. To me yasa ka bar ta ba ku taho tare ba? Tana fushi da ni, kawai daɗi ya kwafsa min yi min dole sai na zo Dubai. Haba, ana shiga rayuwar mu fa. Yusuf ya ce, "Oh, gaskiya daɗin ku ya kwafsa maka. Sorry Pepe, iyayen namu ne ba yadda za mu yi da su. Me za ka yi ne a nan din?" Mitin ne ya bashi amsa a daidai lokacin da ya parking suka sauko daga motar. Gida ne babba mai kyau gidan su Yusuf. Kai tsaye suka shiga gidan yayi wanka ya kwanta saboda dare yayi ga gajiya da bacin rai. Washe gare je mitin din suka gama ya dawo. Kan gobe za su kuma yin wani mitin din tare da wasu Larabawa da sai goben za su zo. Yusuf ya ɗauke shi za su koma gida akan hanyar su ta komawa suka tsaya a daidai wani shopping mall yana son yin siyayya. Tare suka shiga ya tsaya duba turare. Har biyu suka ji na bindiga da wata tsawa. Everybody kneel down. Gaba ɗayansa suka yi ƙasa, ko ba a faɗa ba ya san 'yan fashi ne, yana ƙoƙarin kwanciya karab idan shi ya sauka akan nata. Sanye da riga da wando baƙaƙe ta rufe idanta da gilas baƙi, hannunta riƙe da bindiga bullet groom. Da sauri ya miƙe yana nuna ta da ɗan yatsan shi. Jennifer. Ta cire baƙin gilas ɗin tana mishi wani irin kallo. Cikin ƙinƙina ya ci gaba da magana. Me kike yi a nan? Ɗaya daga cikin 'yan fashin ya nuna shi da bindiga zai harbe shi. Don't kill him. Kar ku kashe shi. Ta faɗa tana kallon shi. Let's go please guys, ta faɗa da tafa hannayenta. Yana kallon lokacin da suka ɗauki akwatunan wajen da gwalagwalai suka fice da sauri, yana kallon ta tana kallon shi ita ma har motarsa ta ɓace daga wajen. Da sauri Yusuf ya ƙaraso wajen. Are you okay Haisam? Idan shi akan window yana kallon titi da mamakin wacce ya gani. Kana hauka ne? Yusuf ya faɗa jikin shi yana rawa. Da sun harbe kafa. Shi kam gaba ɗaya hankalin shi baya jikinsa. Jennifer. Sunan yake ta maimaitawa a ransa. Jinsa Yusuf ya a daidai lokacin da police suka zo, ya buɗe masa ƙofa, shiga mana. Yusuf ya tura shi motar, sannan ya zagayo shiga ya tada ita da gudu ya bar wajen. Hon yayi mai gadi ya buɗe masa ya shiga gidan. Sai yanzu ya samu nutsuwa tun haɗu su da 'yan fashi. Shi kama ya sam zuciyarsa ta tafi kololuwar tunanin ya aka yi Jennifer ta zo da bai sata. Wace ce ita? Me take yi a gidansu? Sam hankalin shi baya tare da shi. Buɗe ƙofa Yusuf ya yi fito daga motar, yana yi wa Haisam wani irin kallo. Ka fito mana Haisam. Ko da ke kai ka sani in ma'anan za ka kwana a cikin motar. Ya wuce cikin gida yana mita halin wautar da Haisam ya nuna. Haisam ya bi bayan shi da ido, baka san mamakin da nake ciki ba. Tashin hankalin da ka shiga bai kai wanda na shiga ba yanzu nan. Kwakwalwar shi ta ruɗe, ya rasa wani irin tunani zai yi. Waya ya janyo daga aljihunsa ya kira Zara. Ta daɗe tana ringin bata ɗaga ba. Muryar ta adashi ta ɗaga da alamun bacci take kiran ya katse mata bacci. A rikice yake tambayar ta, Zara, ina Jennifer? Da mamaki ta amsa, ban sani ba. Ya Haisam me ya faru? No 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 no, duba mun tana cikin gidan? Ta miƙe daga kwance da ta yi a razane. Menene wai ya Haisam ka ɗaga min hankali? Da sauri ya canja murya ya ɗan yi dariya ya ƙi, oh, Zara ba komai, ina son sata wani aiki ne. Ta yi ajiye zuciya haɗe da dariya, haba, ka tashi hankali na. Ta fito daga ɗakin ta yi ɓangaren su Jennifer, a hanya ta ci karo da Sa'a, ke zo nan, ta kira ta. Aladabce Sa'a ta zo haɗe da sunkuyawa. Ina Jennifer? Ba ta nan tun jiya kaninta ne ba lafiya. Oke, ta katse Sa'an, je ki kawai. Shi ma Haisam ɗin kashe waye yayi dan ya ji amsar da Sa'a ta ba wa Zahara. Ba ta nan tun jiya. Ba ta nan tun jiya, bai ji ƙarshen zancen ba. Ba ta nan tun jiya, bai ji ƙarshen zancen ba, gumi ya rufe shi. Ba ta nan tun jiya, bai ji ƙarshen zancen ba. Gumi mai zafi ya rufe shi, jikin shi ya fara rawa. Me yake shirin faruwa? Me yasa ta hana a kashe shi? Tabbas ya san ya kuntata mata. Dafe kai yayi a rikice, ya rasa wani irin tunani zai yi. Munafika, ya faɗa a zuciye. Allah ya toni asirinki, ya jingina jikin kujera zuciyar shi na ingiza shi. Allah Allah yake gobe ta yi da Najeriya ji dalilin zamanta a gidansu.
Daren ranar bai yi baccin kirki ba, gaba ɗayan shi a rikice yake. Haka ya je meeting ɗin ba tare da ya fahimci abin da ake tattaunawa ba. Da kire sai ta nutsuwa sai ya dan fahimci kaɗan. Suna gama meeting ɗin ya fito da gaggawa ya airport dan ya kagu ya zo gida ya tuhumi munafukar yarinyar nan. Azzalima, macuciya, barauniya. 10 daidai na dare ya iso Najeriya, sai wajen 11 isa gida. Dare yayi, haka yayi ta sintiri daga ɓangaren su zuwa cikin gidan. Da kyar bacci ya kwashe shi. Tun da wuri yadda ta saba ta fito ta dora musu breakfast saboda kwanan ta 3 ba a gidan ba, tana wajen jinyar David. Soya ba ta tara a kitchen din, suka yi wa juna murmushi suka gaisa. Suna girki suna hira, kwatsam suka gan shi a kansu, daga shi sai gajeren wando. Dama al'adar mazan gidan ne yawo da ƙananan kaya kowane iri ne. Da sauri ta kalle shi a tsorace take gaishe shi. Ya kura mata ido ya rasa ta ina zai fara tambayar ta saboda zuciyar shi da take a kofle. "Miƙo minti," ya faɗa yana huci. Da sauri ta buɗe flask ta zubo masa a kwaf ta miƙa masa. Ya kalli tea din yana jujjuya shi annan shi ya watso mata shi cikin zafin nama ta goce, duk da haka sai da ya dan sami gefen kafadarta ta kwalla ƙara saboda zafin da ta ji. Ya nuna ta da dan yatsa, sai dai ya kasa cewa komai, sai girgiza kai kawai yake yi. Ya kai wa iska naushi da hannunsa, ya tsaki mai ƙarfi ya bar wajen da sauri haɗe da ajiye kwaf ɗin hannun shi. Nesa da kicin ɗin ya je ya zauna yana tunanin hanyar da zai bullo mata. Abin da ya bashi mamaki, duk yadda ya ga tayi cikin gwaninta da yaudara kamar ba su haɗu da ita a Dubai ba. Duk yadda aka yarinya nan baka shedaniya ce. Bai kamata kai tsaye da muke ta ba, kamun kaza kuku kamata zai mata. Zai ba wannan abin a cikin shi, cikin lokaci kalilan zai mata mugun kamu. Binciken wace ce ita zai fara, yayi alƙawarin sai ya gano dalilin zamanta a cikin gidansu. Kuka take yi sosai, Soyayya tana bata haƙuri. Jenifa, waye shi? Cikin kuka take bata amsa, dan gidan nan ne, kanin ya Mabub ne. Ranar da aka kawo ki ya tafi Dubai. Dama tuntuni baya kaunata. Soyayya dan kawai addinin mu ba ɗaya ba, ta kuma fashewa da kuka. Ki haƙuri Jenifa, kin san kowane kalan mutum yana da halinsa. Ni kaina na ga kiyayya sosai a ƙwayar idansa, kuma na fuskanci bashi da tausayi ko imani, dan mai imani ba zai yi abin da yi ba. Ba komai Soyayya ba, komai yana da lokaci. Addu'a Soyayya ta cigaba da yi wa Jenifa tana tofawa inda ta ƙone. Insha Allah wajen ba zai tashi ba. Ki haƙuri ki koma ɗaki, zan karasa girkin. Kai Jenifa ta girgiza mata, ki bari mu karasa tunda kin min addu'a, Allah ya saka miki Soyayya. Na fuskanci kina da adalci da daraja dan adam. Insha Allah zaki yi albarka a rayuwarki. Dan mama na tana faɗa min mutane masu kyawawan hali da daraja mutane ƴan uwansu, masu adalci da biyayya ga Ubangiji suna albarka a rayuwarsu. Kin dace, dan wannan halin mama na ta faɗa min baiwa ce wanda sai mai rabo Ubangiji yake bashi. Murmushi Soyayya ta yi haɗe da ƙura mata ido, cikin zuciyarta tana addu'a Allah ya sa kina da rabon musulunci Jenifa. Kalarki da nutsuwarki da kamanninki irin namu ne. Allah mai iko, tana mamakin kasancewarta cikin wannan hali. Allah ya shirye ki Jenifa, shirin addinin musulunci. Bayan sun gama suka jera su a dining, sannan suka koma ɗaki suka yi nasu breakfast ɗin. Suna hira jefi jefi, Jenifa na duba ƙonewar da ta yi. Abin da ya bata mamaki ko kaɗan ƙonewar bata tashi ba. Ta kalli Soyayya tana murmushi. Kin ga ikon Allah, tafasasshen ruwan zafi ne fa, amma kin ga ƙonewar bata tashi ba. Soyayya ta saki fuska, ba za ta tashi ba Jenifa. Na miki addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Duk irin wutar da ta taba ki kowace iri, in kika yi saurin yin ta kika tofa, to fa yanda bata illata Annabi Ibrahim alaihi salam ba, babu abin da za ta yi miki, ko da yaro ne ya ƙone. Shiru Jenifa ta yi tana tunanin wani abu wanda babu wanda ya san menene. Karfe 1:30 na yamma suka gama lunch suka kai musu dining, sannan suka dawo ɗaki. Soyayya ta wuce toilet ta yi alwala ta zo ta tada sallah. Jenifa na sata kallanta, ta fuskanci Soyayya tana da ilimin addini daidai gwargwado, sannan tana aiki da shi dan akwai sanyin ibada akan lokaci. Tana yin komai nata a nitse, sabanin sauran 'yan aikin Sadi da ko shiga harkar ta ba sa yi tun da suka fahimci ita wace ce. Nobel ta janyo na Hausa tana dubawa, na Soyayya ne, ta gane tana son karance-karance littattafan Hausa in dai sun gama ayyukansu. Ta idar da sallah ta ɗauko musu nasu abincin. Jenifa ta sako ta sa hannu tana kallon Soyayya ta yi addu'a sannan ta fara cin nata. Bayan sun gama ma sai da ta yi, abin ya burge Jenifa. Sallama Hadiza suka ji, sannan ku ƴan mata masu haɗin kai, to ku zo masu gida suna neman mu a babban falo. Da murmushi Soyayya ta mai mata da to ƴan mata marasa haɗin kai, muna zuwa. Dariya Jenifa suka yi ita da Hadiza, sannan ta bar ɗakin tana mita wai Soyayya ta fiye mai da ƙurji ciwo. Gaba ɗayan su ma'aikatan gidan suka taru a babban falo. Dadi da Momi ne a ciki, kusa da shi ya Khalil ne, hankalin shi na kan waya yana da nadannan shi. Jenifa ta rasa me yake danna da kullum baya gajiya. Tun zuwan su wajen babu wanda ya dago kai ya kalla. Can gefe Zahra ce riƙe da iPad ita ma tana game. Rabayya hankalin tana kan TV sarkin kallon series film. ‘Ya'yana sannun ku da zuwa, Dadi ya faɗa. Da sauri dukansu suka kalle shi cike da mamakin kiransu da ya da ‘ya'yan shi. Ya aiki? Ya tambaye su, cikin haɗin baki suka amsa da alhamdulillah. Babu wata damuwa dai ko? Ya kuma tambaye su. Babu damuwa Dadi. To masha Allah. Na tara ku ne saboda jibi dukkanmu ni da iyalina za mu je Umara Saudiya. Kowace za ta koma gidansa a jibin, sai mun dawo dan sati 2 kaɗai za mu. Ma'aikatan mu maza za su kula da gidan, banda ku mata. Ya zaro kuɗi masu yawa ya rarraba musu suka yi godiya sosai, sannan ya sallame su. Kowace a cikin su murna take banda Jenifa da take cikin damuwar rabuwa da 'yan gidan. Suna fitowa suka yi karo da Mahbub ya harare ta, Suwaiba ta saki hannunta ta yi gaba. Ita kuma ta tsaya tana kallon shi ita ma. Kin san fushi nake da ke? Ya tambaye ta. Ta yi dariya, a aya Mahbub ban sani ba. Shi yasa na faɗa miki, dan na fuskanci baki san ina fushi da ke ba. Zo mu je gadin hira zami. Ta zaro ido, aikin fa. Ba za ki ba, ya bata amsa yana kallanta. Ta kwaɓe fuska kan na ba Suwaiba, shh, ya katse ta, haɗe da sa yatsansa a bakin shi. Mu je, ya juya ta bayan shi ba tare da taso ba. Akan da duma suka zauna a cikin ciyayi, idan shi akan nata. Jenifa, menene yake damun ki kwana biyun nan? Naga kamar kina cikin damuwa. Shiru ta tana tunanin amsar bashi dan ta san shi da bin kwakwafi. Haka ne, David ne bashi da lafiya, yana fama da sikila. Idan ta tayi masa hankalin mai na tashi duka, saboda muna son yara, rashin lafiyar yana takura masa. Ayya, ya faɗa cikin tausayawa. Ku yi haƙuri ku yi masa addu'a, Allah ya bashi lafiya. Amin ta faɗa.
Jibi za mu tafi Umara, na so a ce tare muka tafi, wani dalili ne mai ƙarfi yasa ba za mu tafi tare ba, amma next time insha Allah tare za mu tafi. Murmushi tai dan ta san dalilin shine kasancewa ta Kirista. Hira sosai ya mata cike da tsari, kasancewarsa dan tsara zance. Ya ɗauko wayarsa suka yi hoto kala-kala, da kire mata ta shiga gida yana faɗin shi bai gaji da hira da ita ba. Tana shiga cikin gidan ta ci karo da Yaya Khalil hannunsa a cikin aljihu, ya jefe ta da kallon da ya saba yi mata wanda ta kasa fassara shi. Saudiya. Sun sauka lafiya kwanan su 3 da zuwa. Haisam yana masallaci yana dawafi bayan an idar da sallah azhar. Ya fito don ya ci abinci, yana sauka daga lifta karaf idan shi ya sauka a kanta. Tana sanye cikin doguwar riga Arabian gown. Suna tsaye da wata mata fara irin farin Najeriya mai kiba, babbar mace ce. Magana suke tana dariya, ta riko hannun matar ta sumbata suka yi hugging ɗin juna sannan ta bar wajen da sauri. Yana tsaye ya kasa magana, mamaki sosai da firgici ya kama shi. Da sauri ya bi bayanta kafin ya ci mata ta shige cikin mutane, bat ta bace masa. Da sauri ya dawo inda ya bar matar bata nan, ya bige kanshi haɗe da faɗin "Och. Me yake shirin faruwa ne?" Ya dunkule hannunsa yana dukan tafin hannunsa da shi. Da gudu gudu ya bono wajen yana dubawa, can ya ci karo da wata mata ta hankaɗe shi tare da faɗin "Baka da hankali ne?" cikin tsawa. Da sauri hankalinsa ya dawo kanta, ya zaro ido yana mata wani irin kallo. Ta yi tsaki tana masa kaskantaccen kallo. "Mahaukaci ne kai? Irin ku ne sakarkaru da kuke tafiya ba kwa kallon gaban ku. Mahaukaci kawai," ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Ta ɗago yatsanta tana karkaɗa masa nunin gargaɗi. Bai farga ba sai da ta kusa ficewa daga masallacin sannan ya furta "Jenifa." A kufule ya bi bayanta da sauri. Da sauri ya biyo bayanta cikin rashin sani ya ture wata tsohuwa ta faɗi, dole shi ya dakata ya ɗago tsohuwar yana bata haƙuri saboda yadda ta balbale shi da faɗa. Haka ya samu da kyar ya lallashi tsohuwar ya hanyar da Jenifa ta bi da gudu-gudu. Can nesa ya hango wani matashin balarabe sanye da uniform ya buɗe mata murfin mota ta shiga, hannunta riƙe da waya tana yi. Kafin ya ƙarasa motar ta ja da gudu ta ɓace masa. Ya sauke numfashi yana kallon inda motar ta bi, hankalin shi a tashe, ran shi ya kai kololuwar ɓaci. Jikinsa a sanye ya koma masaukinsa ya rasa kalar tunanin da zai yi dan al'amarin ya fara bashi tsoro. Wace ce Jenifa? Babu yanda za a yadda ba ita bace, dan tana yin magana muryarta ta tabbatar masa da ita ce. Ya salam. Me yasa take aiki a gidansu? Shi dai ya san Jenifa Kirista ce, me ya kawo ta masallaci wajen ibada? Me ya kai ta da bai aikata mummunan aiki na fashi da makami? Anya kuwa zai iya bari ya mata kamun kaza kuku? Ina ba zan iya ba, ya faɗa cikin huci da ɗaga murya. Duk ranar da ya koma Najeriya to fa sai ta faɗa masa mummunan ƙudurinta a kansu. Gaban shi ya faɗi, ko dai 'yan bincike ce. To akan me za ta bincike su? Alhali daɗin su ba mugun mutum ba ne mai aikata laifi. Wa take bincika? Ta ya za a yi 'yar bincike ta aikata fashi da makami? Oh, ya dunkule hannunsa ya naushi tafin hannunsa da shi. Ba zai yiwu ba, Jenifa wace ce ki? Me yasa kika shiga rayuwar gidanmu? Shi fa dama duk da ba kare mata kallo yake ba ya san yarinyar nan ba ta kala da yare ba ko kaɗan. Gaba ɗaya zubinta na Hausa Fulani ne. Gumi ya rufe shi duk da sanyin esin da ke sanyaya ɗakin. Haka ya dinga sambatu haɗe da ƙuduri mummuna akan abin da zai wa Jenifa, sai ta faɗa mishi wace ce ita. Satin su biyu cif a Saudiya sannan suka dawo gida. Shi kama Haisam gaba ɗaya hankalin shi na kan yadda za a yi Jenifa ta ci gaba da zama a gidansu. Ranar da suka sauka, ma'aikatan gidan mata ba su dawo ba, mazan kawai suka tadda. Washe gari da safe ya fito daga ɗaki sanye da tirikwata da riga body hug, farasol. Ya hango inuwar mutum a kicin da hanzari ya wajen. Mutum da gani da sauri ta waiwaya a tsorace ta ja baya. Yanayin da ta gan shi ya tsorata ta, ya zuba mata ido yana mata wani irin kallo. Durƙusawa ta yi sanda zuwa ya Haisam cikin ladabi, "An dawo lafiya? Allah ya karɓi ibada." Shiru yana nazari, anya ko yarinya nan ba shedaniya bace? Yanayin yadda ta yi masa magana ya matuƙar bashi mamaki, kamar ba ita ce ta tsare shi da zagi a masallaci ba. "Ke, wace ce ki?" Ya faɗa kausashe. A razana ta kalle shi haɗi da miƙewa tana kallon shi, alamar bata fahimci tambayar ba. "Tambayar ki nake yi." Girgiza kai ta yi, "Ban fahimci tambayar taka ba ne," ta faɗa kanta a ƙasa. "Okay, okay zaki fahimta." Yana faɗa ne tamkar zai kai mata duka. "Munafika, azzalima, barauniya, na fi ki hatsibibanci kafara. Ko da ke shedancin ki ya wuce duk wani mai ƙarancin tunani, zan miki kyakkyawar rukun da zaki kasa kubcewa. Sai kin yi da na sanin yaudaran mutane. Okay, na fahimci kin yi hakan ne don ki zauta ni ki sani cikin tunani. A tunanin ki karamar ƙwaƙwalwa ce da ni irin taki? Ki jira na hukuncin don ubanki bakin kafiri." Da sauri ta kalle shi ya wuce fu yana huci. Ko kaɗan ba ta yi mamaki ba, asali ma tana jiran fiye da haka. Zan gani Haisam, idan kai mai babbar ƙwaƙwalwa ne kamar yadda ka faɗa. Ina gidanku babu abin da zai fidda ni har sai burina ya cika, ko da kuwa zaka dinga yankan naman jikina. Alhamdulillah, ku yi haƙuri 'yan tsakar gida mu kwana a nan. Tabbas kun bani mamaki 'yan tsakar gida, ganin yadda labarin wace ce Jenifa kuke rububinsa tun a farkonsa, gami da ruwan likes da comment da kuke zubawa. Hakan ya tabbatar min da cewa kuma kuna yi min sharing a group ɗinku na WhatsApp kamar yadda na roƙa. Allah ya bar zumunci. Ba zan iya biyan ku ba sai dai na taimaka godiya da fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.